Nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma ilmantarwa. Ku ci gaba da bibiyar domin samun shirye-shiryenmu, sannan kar ku manta ku danna subscribe da kuma ƙararrawa domin samun sababbin shirye.
Baki sani ba. Dawowan yaron nan Aminu wallahi zai ta mana da liƙi. Kin san cewa wannan yaron zai kai mu ya bar mu? Baki sani ba. Yaron nan ba, ina yarinyar nan Sumaira, wannan yarinyar kucaka yarinya wanda kwanaki ta zo gidan nan kika kore ta?
Naji eh.
To ita wallahi yaron nan ya rasa yarinyar da zai nema da aure, wallahi sai ita. Nan na gansu suna tsaye suna taɗin soyayya, kuma daga dukkan alamun aurenta zai yi.
Haba da Allah, kai ka tabbatar da idanka ka gani?
Haba Hajiya Binta, na taɓa miki ƙarya? Na taɓa miki ƙarya?
Kuma haka ne.
To wallahi tallahi billahi lazi na gansu suna tsaye kamar za su runguma juna.
Kai? To.
Na'am? Kin ji na kira. Bari ji. Kuma Hajiya, kada ki ce ni na faɗa miki.
Haba da Allah, ni yarinya ce? Haba, na san yadda zan bullo al'amarin jika kawai.
Ka kira.
Amin alaikum salam.
Yalla bai ka kira.
Hakika na kira ka saboda na gama duba records ɗin kamfanin. Na fuskanci cewa ma'aikatan da ake biya duk wata, bayan na duba takardar biya da ake yi duk wata, sun fi adadin ma'aikatan da suke kamfanin suke aiki. Ko me yasa haka ta faru? Ya dace a yi accounting, a yi kuma min bayani.
Yalla bai, wato abin da yi ya ne mazance ne, wato kasan abubuwan.
Kai Aminu, ni nake gudanar da harkokin cikin gidan nan. Ko sunayen mutum nawa ka gani, ba abin da ya maka zafi, ka ja bakinka kai shiru kawai. Domin tun kana kankaninka nake gudanar da harkokin gidan nan da kuma kamfanin cikin gidan nan. Kuma zan kafa maka doka, kar ka kuskura ka kawo mana wata ƙazamar yarinya cikin gidan nan da sunan zaka aure ta.
Amma Hajiya, ya kamata ki gane wani abu ɗaya. Ni ma faɗin gidan nan ne. Ina kuma da hakki a cikin gadon gidan nan. Ko kuwa? Saboda haka duk abin da zan yi saboda in ga wannan kamfanin na mahaifina, Allah ya ji kansa, ya ci gaba, dole in yi.
Dokar da na kafa a cikin gidan nan ita zaka bi. Da baka cikin gidan nan bai ci gaba ba, ko kamfanin bai ci gaba ba? To.
Yalla bai, sai ka yi haƙuri ba. Kaga matan nan sai a hankali, domin ni ma haka ta ringa mu. Sai ka yi haƙuri, sai da haƙuri.
Na san abin da zan yi.
Kin ga abin da nake so in gaya miki shine na fuskanci kina son harkar nan sosai. Kin gane? To na riga na san manya-manyan furodusoshi da kuma manya-manyan kamfanonuwa. Kin gane? To kamar irin su Talla Mai Fata Investment, kamar su FKD, MS, Jamnas, kin gane? Su Hamras, duk waɗannan in na je ba wanda bai san ni ba. Kin gane? No Limit Concept, duk irin wannan fa ba wanda zan magana kawai zan yi, an riga an gama kuma an wuce wajen. To, kin gani gashi Allah ya miki kyau, ga ki da tsari da irin wanda ake so. To amma kuma ina tunanin wani abu ɗaya, ina tsoro a cikin zuciyata, saboda in muka riga muka taimake ki kika je gurin nan kika haɗu da stars, ke ma kika zama star, za ki manta da mu.
Haba, ya kake irin wannan magana? Ni fa ka kalle ni, bana cikin tsarin irin waɗannan matan masu butulci. Duk abin da ka mun ba zan taɓa mantawa da kai a rayuwa ba.
Eh to, wani lokaci ne an yi ba ɗaya ba biyu, waya ma in muka kira ku ba san ɗauka kuke ba.
Kaga, insha Allah haka ba zai faru ba. Insha Allah. Me ai taimaka min za ka yi. Duk kuma abin da ka taimaka min da shi, ni ma in dai 'yar halak ce dole in saka maka da alkhairi.
To amma kuma akwai wani abu ɗaya da nake so in gaya miki.
Me abu?
Amma kuma ina shakkar in gaya miki.
Habba. Dan Allah ka gaya min ko mene ni ka gaya min kawai, ni zan iya maka ko mene, in ma aika ne, in ma me ko me.
To kar ki damu. Kin san me? Dan zo ki. Husna, Husna, Husna baby, baby na, ya. Kin san me nake so da ke? Kin ga yanzu ƙarfe 1 muka dawo, ni mun dawo da wuri. Gaskiya ban ji daɗi ba. Kin san abin da za a yi? Gobe in za mu fita ya kamata mu fita irin 3:30 to 4 don mu shana da kyau. Eh?
Allah ya kama, amma dan Allah ka zo da wuri.
Zan zo da wuri dan.
Wallahi baka zo da wuri ba Allah ba zan fito ba.
Baby, baby. Yanzu zan je ma, kin ga daren zai mun nisa. Allah. Baby, baby. Bye bye, sweetheart. Yeah, good night. A kar ki damu. Miss you, baby, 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 baby.
Daga naki?
Na je biki ne.
Biki? Kuma war haka zaki dawo? Bikin wa kika je? Kuma ke da wa kika je bikin?
Ni kaɗai.
Ki kaɗai? Kina tunanin ban ga lokacin da aka aje ki ba ne? Ko ban ga wanda ya aje ki ba?
A'a. Lafiya? Me yake faruwa?
Ki duba miki gani Hajiya. Wai yanzu ƙarfe 2 dare za ta tashi ta dawo gida, sannan wai na tambaye ta ina ta je wai biki. Wani irin biki ne za a zo ƙarfe 2 dare? Kuma na tambaye ta wasu cewa ita kaɗai ta je. Bayan na ga wanda ya aje ta, wannan aikin yaron ne ba, Anwar.
To dan menene zaka takura mata? Ka san tsakaninta da shi? Ina ruwanka da su?
Haka ma zaki ce?
Eh.
Dole ne abin ya dame ni. Ba dan komai ba saboda jini ɗaya ke gudu a jikinmu. Ƙanwata ce. Dole in kishin irin wannan halin in za a sata a ciki. Amma ke abin ba zai dame ki ba. Tunda ke aure ki aka yi.